Babu fa abin da bawa yake nema illa Allah ya yarda da shi. Duk fafutukar da muke a duniya, kawai Allah ya yarda da kai. Shi yardar Allah ita ce tsantsar arziki a nan duniya, ita ce tsantsar arziki a lahira. Idan kana neman muwafaka a duniya, to ka yi ƙoƙari karka tara Allah da wani, karka cutar da wani, karka cutar da wani, karka cutar da wani, koda da mummunar addu'a ce. Shi kuma Ubangiji karka tara shi da wani. Tayi ifa almashi ta fa innaka bagafuru duna ishraki billahi wal ibrari bin nasi. Da abin da kai Allah ce zan ma gafara, karka tara ni da wani, karka cutar da wani. Idan kana liƙewa annabi, to shine alamar kana son Allah iso ka. Duk abin da za ka yi in baka daka rawar annabi ba, Allah ba zai so ka ba. Da aka ta fattabi'uni, ni za ku bi. Jawabin in kun bi ni, yuhibbukumullahu, sai Allah iso ku. Ita ku soyayyar Allah tana muqaranatin, tana nan tana cuɗanya ne bi maghfira da gafara. Yuhibbukumullahu, sai Allah iso kuma wa yaghfir lakum zunubakum, sai ya gafarta muku zunubinku. Wallahu ghafurur rahim. Sai jaddada qul adiwullah, lalle mu ba Allah wa rasula. Anan ba wa adi'u ce ba, qul adiwullah wa rasula, sai ka wawul adafi. Lalle mu ba Allah da manzan Allah. Bin Allah ba annabi ba bin Allah bane. Ibada ba annabi ba bin ba ibadar Allah bace. Idan ku so kake Allah iso ka, ka zama dan gata, to annabi za ka riƙe gam. Da duk wahala da take ciki, da duk zafin da yake ciki, sai ka tabbata akan haka. Ba kuma soyayyar annabi ba a baki bane ake kira soyayyar Rasulullah. Ana duba bil akhlaq, ɗabi'a. Dama babban abin da ifi daɗi zaka wanye da Allah lafiya a duniya, sai ka samu ɗabi'a ƙwaya biyu. At-taqwa, farko tsoron Allah, wa husnul akhlaq, da kyakkyawar ɗabi'a. At-taqwa, tsoron Allah, kar ka zama azzalimi, kar ka cutar, kar a haɗa baki da kai a zalunci. Shi wani annabi ka ce khairul muslimi man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi. Mafi alkhairin musulmi wanda musulmai suka kukuta a harshensa, baya aibata su, baya kuma gulmar su, baya cutar da su. Wa yadihi, baya cutar su da hannu. To ka samu wannan tsoron Allah da tsakaninka da Allah lafiya, kuma ka tabbata masoyin manzon Allah. Masoyin annabi ba a baki bane, ina son annabi, ina son annabi, a'a. Yaya ɗabi'arka, yaya koyinka da abin da annabi ya ce ka yi, yaya hannuwarka da abin da annabi ya ce ka bari. Idan mutum ya tsaya cak akan umarnin Allah ya kuma guji abin da Allah ya hana, sai zama masoyin Muhammadin Rasulullah. Amma in zai afka kan ma'asai da mugunta da faɗa abin da ba haka ba, shi ma akan siyasan bai cika sharɗan zama masoyan manzon Allah ba. To Allah sai ya kula, amma a matsa akan salatin annabi, a matsa akan salatin annabi, a matsa, a matsa. Sannan mu daina zaton zamu daɗe, rudi ne. Wataƙila ƙaninka ma ya mutu, wani ma ɗansa ya mutu, sa'anka ya mutu, babanka ya mutu, abokinsa ya rasu, kakanka ya mutu, ko babanka ta mutu, ko ƙawarta ta rasu. Kana gani wanda ka haifa ma ya mutu, ko sa'anka ya rasu, kai kuma zai hana ka rasu? In ya rage saƙon ɗaya ka mutu, wallahi baka sani ba. Sakon ɗaya in ya rage zaka mutu, baka sani ba. Kuma duk abin da ka tara ya tashi a banza. Daga ran da aka saka a kabar nan, duk dukiyar da ka tara ta tashi a banza. To me za ta yi maka? In duk duniya gatanka ne, ba mai ƙara ma minti ɗaya, ba mai ƙara maka. Da kuma an sa ka an rufe ka ɗin nan, kowa baka guri zai. Duk ƙaunar da 'ya'yanka suke maka haka za su barka.
Duk ƙaunar da matarka take ma haka za ta baka. Duk inda yan uwanka suka kai da sanka ko abokanka ko mai, haka za a baka, kai kaɗai za a baka a gurin nan. Ko ba hisabi, wannan bai ishe ka bala'i ba. An tafi an baka inda ba fitila, ba mafici, babu komai, kuma binne ka akai, ƙofa ma kowace kuma an rufe ta.
Rasulullah.
In takamar dukiya ce, shikenan, mai taimaka. In ƙarfi ne, yana ina? In isa ce, tana ina? In ma komai ne, yana ina? An baka da kai da halinka. Ku ne yara matasa, sai ku yi ta hankali da kan haƙƙin wani ya zauna a hannunku. Kada ku zalunci wani, kar ku yi gulmar wani, kar a haɗa baki da ku a cutar da wani. Allah abin tsoro ne. Wa yuhazzirukum Allahu nafsa. Allah fa, wa yuhazzirukum Allahu nafsa. Allah fa ya ce ina tsoratar da ku da kalamarin kaina da kaina. Wa yuhazzirukum Allahu nafsahu. Allah ne yake jan kunnen ku kan ku kiyaye shi, shi da kansa. Ta ina jan kunnen ku fa, ku kiyaye ni fa.
Ya Rasulullah.
Duk wanda kake zato a duniya bai kai ba wallahi gaban Ubangiji. Da aka yi sa kansa fa'alul lima yuridu, mai aikata abin da iga dama, ba mai hana shi. Wanda Allah ya ba mu hanya ta dabara, riko da Rasulullah. Allah do annabi, riko da shi, mu rimtsaye da mu. Alamar dan aljanna ya ga mana: wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wanda ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron matsayi na Ubangiji, ya hana ransa abin da yake so, to wannan dan aljanna ne. Dan baka da babban makiyi sai ranka. Innan nafsa la'ammaratun bisu. Ita zuciya kullum ta take kai mummunan aiki, kafin ta ce kai kyakkyawa wahala ne. Kana ₦1000 ka taimaki mace da ₦2 ma tsoro kake, baka so, saboda ba aikin alkhairi ba ne. Amma a aikin banza sai ka ɗauki dubun ma ka bayar. Ce innan nafsa la'ammaratun bisu, Allah ce illa ma rahima rabbi. Sai wacce Allah ya ji kanta kuma sai ta yi aiki na gari. Allah mu kula ko mu kula da Allah ya ba mu manzan Allah sallallahu alaihi bai yi mu dan ya wahalar da mu, dan ya azabtar da mu ba, yayi mu dan rahama ne. Da haka duk wanda gani a cikin azaba ko a wahala, shi ya kasa kansa. Ce kullu yadkhulul jannata illa man aba. Kowa dan aljanna ne sai wanda yaki. Wakila man ya aba ya rasulullah? Ya rasulullah, wa zai ki shiga aljanna? Ce yi man ada'a ni, wanda ibini. To wanda ibini nan fa ba yana nufin kawai ka kana son annabi ba, a ka bi karantarwar rasulullah, ka bi karantarwar manzon Allah, ka bi karantarwar manzon Allah, shikenan sai ka shiga aljanna. Wa man asani, wanda isaba man shi da wanda isaba turbar rasulullahi, faqad aba, wannan shi yake. Turban nan ta annabi ce ba a so a kauce mata. Turban nan ta annabi ita ake so kowa i tsaya a kanta. Turban nan ta rasulullahi ita ake so a ina ce. Turban nan ta annabi ce ba a so a sauka a kanta. Kuma haƙuri, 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 haƙuri. Inna Allaha ma'as sabirin, inna Allaha ma'as sabirin, inna Allaha ma'as sabirin, inna Allaha ma'as sabirin. In aka samu haƙuri, komai samun sa ake. Idan da yake duniya ta tafi tsokane wa mutane ido, to ita ba a samunta da gaggawa, sai haƙuri. Abokinka ya sai babar, to kai ka tafiyar ka a kafa, tunda baka da hali sai mai kai haƙuri ka tafi a kafa ka, gobe sai ka samu. Wane ya yi gida mai kyau, kai ma kai haƙuri, zauna a na ƙasar ka, goben Allah ya sai ka samu. Da haƙuri sai a sami da abin da ake so. Ko zama da aure kai an ki zaman lafiya, to rashin haƙuri ne. Ko tsakanin uba da ɗa rashin haƙuri ne. Kowace ma'amala rashin haƙuri ne yake rikita ta. Muku da Ubangiji dama ba mu isa ba. Tunda ce wala nablu wannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wat thamarati, ce wa bashshiris sabirina, wa bashshiris sabirina allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahama wa ulaika humul muhtadun. In ka neman shiryayye shine wanda yake da haƙuri bisa inda Allah ya yi shi, haƙuri da inda Allah ya yi ka, shi kenan. Haƙuri, duk abin da ka juya haƙuri ne ke daidaita shi. Ko misunderstanding, rashin fahimta ce ta faru tsakaninka da wani, in ka bibiya abin a hankali ga rashin haƙuri ne, rashin haƙuri ne.
Haka ke rasu.
Ku yi gaskiya da kyau cikin lamari.
Ku yi gaskiya da kyau cikin lamari, ku yi gaskiya da kyau cikin lamari. Makarabauta, duk yadda kai da makaryaci ba zai tsira ba, duk yadda kai da azzalimi ba zai tsira ba, ran da duk kai da mai yawan fushi baya tsira. Wannan hadisin Rasulullahi. Allah ya saka muku da khairan.